قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce walamma barazu li Jaluta, yayin da aka yi mubaraza, shine fitowa, mubaraza, wannan su fito, wannan su fito, to a zo a yi ta buga wa kafin a rincaɓe da yaƙi. To yayin da suka fito wa junudihi, da rundunarsa, ai zahara wal qital wata safu, shine aka haɗu. Ƙalu, sai suka ce rabbana, ya Ubangiji, afrik ai asbib, ka sanya mana, ka sanya alaina a gare mu sabara, ka sanya haƙuri a gare mu, wa sabbit aqdamana, kuma ka tabbatar da digadagan mu, ai bi taqawati qulubina, Allah ka ƙarfafi zuciyarmu, alal jihadi, a bisa yaƙin nan, wansurna alal qaumil kafirin, kuma ka taimake mu akan wannan mutane kafirai. Nan take Allah ku sai yadda fa hazamuhum ay kasaruhum bi iznillah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ruguza su bi iznihi, da izininsa. Wa qatala Dawudu Jaluta, sai Annabi Dauda ya kashe wato ainihin Jaluta. Ta wannan yaƙi Allah ya ba wato Annabi Dauda nasara, sai ya wato kashe sarkin shi Jaluta kenan. Ɗaluta daman shine wanda Allah Ta'ala ya ba wato mulki, shi ya jagoranci abin nan. To kuma a cikin daman Ɗaluta da Jaluta ne, to kuma sai Allah Ta'ala ba da nasa. To duk daman shi Dauda, Annabi Dauda annabi ne, annabin Allah ne. Yayin da suka fita wato kitalin yaƙin nan, to sai Annabi Dauda ya wuce da wani dutse, fana dawo, sai kira shi, ya Dawud, sai ce ya kai Dauda, ihimilni, ɗaukanni, fa inni hajaru Harun, ni wato dutse ne na Annabi Haruna,